Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Babagana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga wafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.
Ai ni ban sani ba, anya zan iya zuwa gewayen nan makuwa, domin jikina gaba ɗaya mace nake jinsa.
Ai ranka ya daɗe, gewaya kamar ka je ta, dan yanzu nan zaka warware.
A kana nufin Rizoli Cafe kenan?
Ashe ka gane.
Ina haka yake.
Salamu alaikum. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Yawwa.
Allah ya taimake ka. Tashi lafiya.
Rizoli Cafe.
Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa na je
To ai ko lalle gewaya ta samu. Ku tashi mu tafi gonan nan.
Allah ya taimake ka.
Bismillah.
Kasala ganda ba ta riƙe ni. Ga Rizoli Cafe manya ku sha. Ga Rizoli Cafe yara kuma ku sha.
Shamaki. Yaya haka? Ni ne kamata yanzu da kuna aiki kuma sai ga ku a zaune?
Allah ya taimake ka, jikinmu ne duk yayi la'asar.
Haba Shamaki. Ba nan.
Allah ya taimake ka.
Zo karɓi. To banda abun ku ungo Shamaki.
To ranka daɗe, wannan me kenan?
Wannan Rizoli Cafe kenan. Da kun sha wannan kofi ɗaiɗai to za ku samu kuzari da ƙarfin jiki sai aiki.
Rizoli Cafe sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala ganda ba ta.
Zoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Ah, Baba Dan Audu. Ba ƙoshi bane kake kwashe wa yara abinci?
Ai ka san abincin ne naku na gidan masu kuɗi, ɗanɗanon ba dama.
A'a, babu wani magana gidan masu kuɗi. Wannan sinadarin da aka yi girkin da shi ne kawai.
Dan kaɗi, wannan wani irin sinadarin girki ne haka?
Dahir Kori shine sirrin girkin kowace 'ya mace da ta san kanta.
Dahir Kori shine ɗanɗanon da yake gyara girki ba yawan kuɗin da aka kashe masa ba.
Dahir Kori ma fi mishkila.
Dahir Kori.
Dahir Kori.
Dahir Kori
shine sirrin girkin kowace ƴa mace.
Shine sirrin girki a gidana.
Dahir Kori ma fi mishkila.
Saya zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Kori. Dahir Kori, nemi naki a yau. Ana samun shi a kantuna da kuma shaguna a ko'ina. Dahir Kori.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga, ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Labarin duniya kenan, wata rana a yau darawa, wata rana ko a yau kokawa.
Amma oga, a ganin ka ina za mu je mu da mutumin nan?
Ko ina ma, amma dai dole ne ya zama jeji muka je muka samu wurin ya zama bayan gari.
Haka ne. To amma ya kamata mu karasa shi. Idan mu karasa shi saboda gudun abin da zai zo. Mun karasa shi kaga wani abu zai tashi.
A'a, ai ba buƙatar wannan a ce sai mun ƙarasa shi. Yanzu haka wannan mutumin da kake kallo ba zai iya ƙara minti 20 a raye ba. Saboda yadda yake, kar kai mamaki yanzu haka ma a samu ya cika.
Eh, dan kuwa na ga alama gaskiya ya daku. Ya ci duka.
Ai kusan fa ka kula ba ka ga lokacin da muka ɗauko shi ba.
Na gani. Oga, ta ta ƙare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
We are in trouble.
Anya ba mu gudu ba?
Ai ba mu da wani zaɓi. Idan muka ce za mu gudu, to akwai yiwuwar su biye mu kuma su cin mana. Kuma idan suka sami mu, as you can see, they are armed. Muka gudu, to akwai problem.
To mu tsaya sai mu fita da gudu mana.
The best thing kawai mu fita sai mu ruga da gudu. Mu bar musu mota.
Abin da ya kamata mu yi kenan.
Come out. Ka gane, calm down, calm down. Aikin da muka yi na jami'an tsaro zai iya taimakon mu, ka gane?
Why you are running too speed?
Sorry sir, muna ɗan sauri ne. Esprit de corps, ranka daɗe, mu ma officers ne.
May I know you?
Sir, gaskiya ID card ɗinmu baya nan. Kamar yadda na gaya ma, muna aiki da correctional service ne, sir.
Identify yourself.
Yallaɓai, ya za mutum ya express ID card ɗinsa a ko'ina? Ai bai kamata ba.
Kai, za ka koya mana aiki ne?
Sir, kamar yadda na gaya maka, mukan iya gane ma'aikata yan uwanmu tunda mu officers ne. So kamar yadda na gaya maka, mun ɗan manta ID card ɗinmu ne a gida shine saboda muna da emergency abu ne shi yasa.
Where are you going?
Sir, za mu je mu can office ɗinmu ne, can prison za mu je, sir.
You left prison at back.
Eh sir, ba wancan ɗin ba, akwai can new site.
Sabuwa, sabuwa.
Can inda aka abu nan.
Sir, mutanen nan masu laifi. Buɗe buɗe.
I am suspecting them. Let them go and open the boot. Then you check well.
Okay, sir.
Wannan
Babu wani abu.
You go.
Sir, ba wani abu fa.
You go.
Kamar yadda na gaya maka officer, mu ma officers ne. So muna da emergency abu ne shi sa ku gan mu akwai gaggawa a lamarin mu. Amma ba wani abu.
Sai ka nuna mana shaida. Ta ya za a yi mu gane ba shaida?
Eh, lalle ina da shaida.
Ok, to nuna mana mana.
Rukayya, za ki yi azumin ne?
Eh Umma, zan yi azumin amma ba na jin ma ni kwata-kwata zan iya cin abinci. Kawai zan sha Rizoli Cafe.
Kamar baki bacci ba, ko dai baccin ne bai zo ba?
Wallahi Umma, tun ɗazu baccin ne ya ƙi zuwa, shi yasa ma na fito daga cikin ɗaki.
Saboda me?
Wallahi ɗazu na baro gidan su Sumayya ne cikin ɓacin rai. Kawai raina a ɓace, kuma har umman su ma ta yi min magana ta so in tsaya, amma na kiya, kawai na taho.
Haba Rukayya, me yasa?
Wata magana ta faɗa min Umma, ta ɓata min rai. Wai fa cewa ta yi wai.
Dakata. Abin da nake so da ke, kawai gobe in Allah ya kai mu, ki je ki ba su haƙuri. Ba na son haka.
Wallahi Umma, magana ce.
Kowace irin magana ce, tunda har kin damu, ai baki kyauta ba. Kawai abin da nake so da ke, ki je ki ba su haƙuri. Duk duniya baki da wata ƙawar da ta wuce Sumayya. Ni da mahaifiyata kamar 'yan uwa muka zauna saboda ku.
Gaskiya ne, insha Allah gobe zan je in ba su haƙuri.
Na san in dai maganan tana da girma ba za ki nadama war haka ba. Na san Sumayya ba za ta zage ki ba, ba za ta cutar da ke ba. Wannan ne kaɗai abin da za ta miki, ki masa daga kusa da ita.
Umma, ni bata ma gaya min wata bakar magana ba, bata zage ni ba, amma kawai cewa ta yi.
Kar ki faɗa, ba na son ji. Ki haɗa kai Rizoli kafin ki sha. Shine magana.
Rukayya, Rukayya, tsaya.
Rukayya, ki haƙuri ki tsaya a ƙare maganan nan a nan dan Allah.
Umma, lokacin tafiya na gida ne yayi, babu wata matsala.
Rukayya, haba. Dan Allah ki yi haƙuri. Daga ai ƙaramin maganar nan sai ki fushi ki ce za ki tafi. Kin fa san fa duk duniya fa ba ni fa da abokiyar shawara wacce ta wuce ki. Kin san fa na fa buƙatar ki akan koyaushe.
Babu komai Sumayya. Ya wuce, gobe ma zan dawo. Amma ina so ki sani, kar ki sake tunanin cewa za a iya bani kuɗi na yi bincike a kanki. Kar ki bari wannan tunanin ya ƙara shiga zuciyarki. Sai an jima.
Sumayya, maganan nan kwata-kwata babu daɗi a cikinta. Kwata-kwata ba ji daɗi ba wallahi.
Wallahi Umma, ni ma ban san lokacin da na faɗe ta ba. Raina ne kawai ya ɓaci.
Ka gani, officer? Nan ka gani, nan zuwa mu Morocco ne. Mun je wani assignment ne, ka gani?
Gaskiya ya officer.
Yes sir. Kaga nan kuma lokacin da gwamna ya kawo mana visit ne a nan cikin office din mu.
Kai, sorry.
Yes sir. As you can see, ka nan gashi nan. Nan ma wani abu ne da muka je Abuja. So,
Kuma dukan ku kun manta ID card, ba wanda yake da ID card a cikin.
Eh, ranka daɗe, abin da ya faru shine da za mu taho duka mu mun cire kayan ne kuma mun saka a jaka ɗaya, to sai ya zama duka ID card ɗin yana ciki. Shine abin da ya faru, amma in ba haka ba, ranka daɗe, ba wani abu ai kamar yadda na gaya masa.
To kaga irin wannan sai a dawo sai a zo a yi regret akan irin wannan abubuwan.
Yes, gaskiya ne sir, gaskiya ne.
Okay. To ba damuwa. Thank you.
Okay.
Ba damuwa.
Sai a kiyaye gobe. Allah ya kiyaye. Allah ya tsare. Sa na ji kamar motsi a boot ɗin nan fa.
Come and open your boot. Open your boot. Open.
Buɗe mana. Me a ciki?
Open.
Wani fursunan mu ne ya gudu, shine muka kama shi ake ƙoƙarin Baya ji.
Kuka sa shi a boot?
Wai wannan? Kneel down.
So, wannan kamar yadda na gaya ma, ranka daɗe, wani Mike abun nan su shine mai laifi ne, ranka daɗe.
You are telling lie.
Ranka daɗe, mu sasanta wannan magana. Ina da kuɗi a account yanzu nan, sai in tura ma kuɗi, ranka daɗe.
Ba na so.
Ranka daɗe, kuɗaɗen nan suna da yawa, sun kai 400,000, ranka daɗe, zan
Ba na so. Hello? Eh, in charge of team B ne patrol. Eh, muna buƙatar mutum 10 da a turo mana su da mota. Eh.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa khairan mun bi mun gamsu.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Kamar kullum yau ma muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, Ibrahim Suleiman.
Cibiyar mu ta shahara wajen binciko ingantattun magunguna daga tsirrai da sake-sake domin maganin dukkanin wata larura da wata jinya da ke damun mutane ta yau da kullum. Wannan cibiya ta mu an santa da shahararren maganin da muke kira Masturbation Cleanser Kit, wanda magani ne da ya samu lambobin yabo da dama daga sassan ƙasar nan da kuma sauran ƙasashen Afirka wajen magance dukkanin wata larura ta al'aura, kankancewar gaba, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, low sperm count, low sperm motor rate, ko kuma matsala na yawan mantuwa ko ciwon kai wanda aka samu sakamakon aikata istimna'i. Muna ƙara sanar da mutane wannan cibiya ba iya matsala na istimna'i kawai take magancewa ba, tana magance matsala na jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na ciwon hanta, hepatitis, ko matsala na diabetes ko diabetes type 1 ko type 2 ko kuma matsala na ciwon koda. Duka ana samun magungunan waɗannan matsaloli a cibiyar mu ta Annur Islamic Medicine. Muna da ofisoshi da dama a ƙasashen Afirka da yawa.
Kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Najeriya, ƙasar Nijar da kuma albishir da muke yi wa jama'ar ƙasar Chadi. Duk mai buƙatar maganin mai na iya ɗaukar lambobin da muka saka ko kuma ya ziyarci ofisoshin da muke da su kamar birnin Kano, birnin Lagos, Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo da kuma birnin Yola. Sai kuma inda muke da ofis a nan Niamey, Gaya, Arlit, Difa, Doso da kuma birnin Maradi na jamhuriyar Nijar. A birnin Ghana muna da nan ofis Accra, Kumasi, Tamale, sai kuma birnin Ngaoundéré na ƙasar Kamaru. Mutanen da ke ƙasashen Europe da Asia, mun haɗa muku masturbation cleanser na foda wanda zai iya tafiya safely har zuwa inda kuke da dar Allah subhanahu wataala.
Abban Nabila. Ko kai ne ma nan?
Eh wallahi, gida.
Abban Nabila, garin?
Wallahi gari sai dai addu'a kawai.
Ko na ga ka zauna a nan ne ka ci kamar wanda aka ba jira gari, ka yi wani shiru.
Wallahi abokina, data ce ba sai ya sake ba. Babu abin da ake saya, komai ya tsaya tak.
To ya za a yi su sai data? Ya za a yi su siya kuna musu tsada? Ya za a yi su sai data kuna musu tsada? Ba ku san application din da za ku sauke ku ga sayar da data akan farashi mai sauƙi ba. Yanzu ni da shi nake amfani, wani application ne ingantacce, called Data Plug, wanda idan ka sauke shi akan wayarka za ka samu riba da yawa. Na farko za ka sai kati.
Ɗaya.
Na biyu ka sai data.
Biyu.
Na uku ka sai NEPA bill.
Uku.
Na huɗu za ka biya DSTV ta nan. Sannan ni da na nuna maka idan ka rijista ina da percentage a ciki. Ko kai yanzu idan na nuna maka ka je ka nuna jama'a, kana da percentage a ciki.
Ok, link ne ake tura ko downloading zan yi?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Downloading zan yi?
Kana shiga Play Store zaka gan shi.
Akwai shi a kowace waya kenan wannan kenan.
Kwarai kuwa. In dai ka shiga Play Store.
Ga masu amfani ko hada-hadar siye da siyarwa na data, ga masu siyan katin kiran waya a sauƙaƙe, za ku iya firintin kati ko data don siyarwa.
Ku sauke manhajarmu wato application mai suna Cool Data Plug a kan wayoyinku.
Cool Data Plug zai ba ku damar biyan kuɗin wuta, siyan katin satellite, duba rizal na 'yan makaranta da dai sauransu.
Idan ka sa mutum guda ya sauke manhajarmu wato Cool Data Plug a kan wayarsa kuma yi amfani da shi, za ka samu kasanka.
Cool Data Plug, rayuwa mai sauƙi.
To amma tsaya, kana samun riba in ka sai da data?
Mata na biyu.
Da shi?
Eh.
Ƙarshen riba kenan.
A ƙwarai kuwa.
Sunana Aliyu Haidar Abu Anwar, shugaban cibiyar ɗan Ghana Herbal and Islamic Health Center daga jihar Ashanti da ke ƙasar Ghana. Wannan cibiya ta ɗan Ghana cibiya ce da take bincike a cikin littattafan magabata don gano ingantattun magunguna, musamman waɗanda suka fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bata tsaya a nan ba, wurin bincike cikin Alƙur'ani mai girma tare da wasu ayoyi waɗanda suka yi bayani akan yadda ake harhaɗa magunguna, musamman abin da ya shafi matsalan ciwon ƙoda, ciwon hanta, ciwon sanyi, farin sanyi, jan sanyi ko shuɗin sanyi ko baƙin sanyi, ko abin da ya shafi matsalar syphilis wanda yake riƙe bayan ɗan adam, ko abin da ya shafi wato matsalan gonorrhea, ko abin da ya shafi matsalan infection, ko abin da ya shafi matsalan ciwon aljannai, ko abin da ya shafi matsalan sihiri, ko matsalan maita, ko abin da ya shafi wato namijin dare wanda yake hana mata haihuwa da kuma wanda yake hana mata wato yin aure, ko abin da ya shafi matsalar low sperm daga ɗa namiji, ko abin da ya shafi wato matsalan hawan jini, ko matsalan ciwon sukari, ko abin da ya shafi wato matsalar gangar jikin ɗan adam gaba ɗaya da ruhin ɗan adam. Ko da baka san me yake damun ka ba, wannan cibiya tana dubawa ta gano wannan matsalar taka ta kuma baka magani a kanta. Wannan cibiya ta shigo cikin wato wannan ƙasa ta Najeriya, inda muka fi sansani a nan cikin garin Kano, titin Sabuwar Gandu wanda ya tafi Ɗan Maliki, saman benen Emirate Chemist, ko kuma birnin Kaduna inda muke a nan Kwanan Lami, Tudun Wada, Kwanan Lami, Annur Plaza, saman benen Annur Plaza, shago mai lamba 10. Ga waɗanda wato suke jihohin da ba mu da ofisoshi ko ƙasashen da wannan cibiya bata isa gare su ba, muna iya aika musu da saƙon magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna, suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Umma. Umma.
Menene?
Wai Rukayya ce ta turo saƙo. Ta ce min wai in baki haƙuri, ni kuma za mu gama da ita.
Allah sarki Rukayya. Wato da abin ta tafi a ran take. Wato Sumayya, abin da nake so da ke, ko ba Rukayya ba, duk mutumin da Allah zai haɗa ki magana da shi, don Allah ki ringa tauna magana a bakinki kafin ki furzar da ita, kin ji? Saboda magana zarar bunu ce, idan ta riga ta fito, to fa ba yadda aka iya da ita.
Insha Allah Umma zan gyara.
Ƙarfe nawa ne yanzu?
Ƙarfe 2:30.
To me ta da ke?
Allah Umma tashi ne in sallah in kai wa mahalicci na kuka na.
Babu laifi. Ni ma barin zo in taya ki.
Nurse, BP.
170, 170 by 120.
RBS.
Normal 5.8.
Yallaɓai, na 'yan uwansa suke?
Yan uwansa ba a gansu ba, jira muke ya tashi. In ya tashi ko zai biya ni, ko kana gani ba zai tashi ba.
Zai tashi da izinin Allah. Amma dole muna buƙatar 'yan uwansa saboda akwai wani ayyuka da za a masa. Ko ku za ku biya?
Haba dakta, yanzu idan ba a samu 'yan uwansa ba, shikenan sai a bar shi ya mutu? Kuma duk aikin da muka yi na kawo shi nan bai isa ba sai mun zara kuɗi a jihu mun biya masa kuɗin aiki?
To ai duk zancen ɗaya ne. Ka duba ka ga wannan ruwa da allura da gado da dressing da aka masa, ga gwaji na hawan jini da shuga. Kaga ko ai mu ma mun yi na fi sabilillahi.
Wai shin wai likita, asibitin nan ba na gwamnati ba ne?
Na gwamnati ne mana. Ai kasancewa na gwamnati ne shi yasa aka mar wannan taimakon gaggawa. Da a ce asibitin kuɗi ne ba wanda zai taɓa shi har sai an samu wanda zai ɗauna masa.
Likita, a Turai ba a biyan kuɗi har sai mutum ya warke.
Banda abinka, nan ai ba Turai ba ne. Kin ga nurse, in ya tashi ki sanar da ni.
Wai in ya tashi sanar da Allah ya sauƙi.
Masha Allah. Kuma yanzu akar makallahu, shi wannan hadisin ingantacce ne?
Ƙwarai kuwa, ingantacce ne. Wato dukkan malamai marawaita hadisai ba wanda bai kawo wannan hadisin ba. Kun ga kenan shi ke tabbatar da cewa wannan hadisin ingantacce ne, ba mai rauni ba.
Shugaba, mu duka ne?
Dan jira ne, na zuwa.
Ok.
Ga jawala ta nan, ina zuwa.
Ok shugaba. Ya lafiya. Bakkan ku da ya gafarta malam.
Barka dai. Wannan ai kamar Aliyu.
Na'am malam. Shine malam.
Dan gidan Alhaji Alhassan ɗan gaske nawa.
Ƙwarai kuwa, Aliyu ne. Ƙwarai, Aliyu ne.
Ku ce masa ya ƙaraso. Ina ga ku ɗan ba mu waje kaɗan mu ɗan tattauna da Allah. Bismillah.
Karma kalla, barka da wannan lokaci.
Barka dai Aliyu, sanda zuwa, sanda zuwa, sanda zuwa.
Masha Allah.
Kai. Anya ba zan yage ba kuwa. Ni ba wannan gayan fa gaba ɗaya gajiyar da ni yake ba. Fi sabilillahi, mutum ba shaye-shaye yake ba, ba neman mata ba. Yanda ka san dan mutum ɗaya aka yi shi. Ba shi da aiki, kullum kawai Sumayya, Sumayya, Sumayya. Kai. Gaskiya fa in damunan nan ta sauka fa, amfanin gona na yayi kyau fa. Ni ma yagewa zan wallahi, irin ta jagwa zan yi kawai, sai dai a neman a rasa.
Aliyu, ai da na ganka na zaci shine aiko ka. Domin sai da na zo na abu a raina. Allah sa dai lafiya.
Wallahi lafiyarsa kalau. Kawai dai wannan karan zuwan nawa ne, ba nashi ba ne.
To masha Allah. Me ya faru ne Aliyu?
Wato akar makallawa, zuwa ne mu je ka daura mana aure, kai mana addu'a a gurin daurin aure na.
Aliyu?
Na'am.
Daura aure ka ce?
Eh, daurin aure na.
A ina? Nawa ye?
Nawa ne.
To ai ni Alhaji bai sanar da ni ba, kuma ya kamata a ce ga ta ɗaura aurenka na same ta ne daga wajen Alhaji.
Wato malam, kai ne malamin mahaifina.
Na'am.
Kai kake taimaka masa da addu'o'i time to time. Mun zo nan da ni da shi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Ka fahimce ni? So ina ga ai ba wani abu ne da za a ce wai dole sai na zo da shi ko sai ya kira ka ya gaya maka.
Aliyu, mahaifinka yana ƙaunar ka. Yakan zo nan da kai a yi maka addu'a.
Yanzu dai matsalar ɗaya ce malam. Ina so an jima zan zo in ɗauke ka mu tafi gurin ɗaurin aure. Tunda waliyan yarinyar nan sun shirya, zan je na shirya ne nemi sadaki in taho da waliyai na nima wanda za su kasance da ni, sannan malam sai kai mana addu'a a gurin ɗaurin auren nan.
To masha Allah, ka je zan magana da Alhaji.
Magana Alhaji babu ita, shi ya ce in je in yi gaban kaina, in ɗaura kaina da kaina aure in zan iya. To akar makalla kuma na gawa nake da shi. Shi sai na ga gaka, na ce to bari in zo in gaya maka. Tun da kaga na zo na gaya maka Alhaji bai gaya maka, haka ma ka san cewar ni ba ruwana da wani Alhaji ba sai ya samu baki ba.
Wato in na fahimta Aliyu, kun samu saɓani da mahaifinka. Shawarar da zan baka shine ka je ka samu mahaifinka ku daidaita, ka nemi yardarsa, ba yarda ta za ka zo ka nema ba. Domin idan akwai yarda mahaifinka ko ba ni, ɗaura auren nan za a yi shi.
Shikenan, na gode.
Amma Aliyu.
Jima na akar makallawo. Babu wani magana shara ko wani abu, kawai ba za ka yi ba, ba za ka yi ba, da all. Ba wata shawara da za ka tsaya ka bani ni nan.
Ka san su kenan, da gaske ma'aikatan gidan yari ne?
Ma'aikatan gidan yari ne. Ni kuma na taɓa zama ne can a matsayin bursuna.
To ta yaya kuka haɗu suka maka wannan aika-aikan? Me kai musu?
Lokacin da na zama a gidan, na tona asirinsu ne na wata badakala da suke yi na abincin gidan da kuma na ainihin wa'anda aka kulle da kuma 'yan kuɗaɗe. To, da na ga irin abin da suke yi ne shine sai na naɗi bayanan sirri. Na ce to idan ba su daina ba zan tona asirinsu. To wannan ce ta sanya suka biyo ni suka yi min wannan aika-aika.
Har yanzu suna aikin gidan yarin?
Sun ce min wai an kore su sakamakon wancan ɓarnar da suka tafka.
Ta sanya aka kore su.
Ka dai shiga abin da bai shafe ka ba.
Gaskiya ne ranka daɗe, amma laifi ne dina riga na aikata.
Yanzu za ka ba mu adireshin ka da kuma number wani ɗan uwanka wanda zai zo ya jira ka, saboda akwai abubuwan da yawa wanda ba yi ba. Kana da ɗa?
Allah bai bani ba tukuna.
Kana da mata?
Ina da mata. Amma sai dai ban sani ba ko tana gidan na ko ba ta gidan, ba zan iya sani ba.
Haba baba, wa kake da shi wanda kake tabbacin za a same shi ko kuma za a same ta? Ai ba zai yiwu a ce baka da kowa ba.
To me na kuka? Ka ba shi amsa dai tukun baba.
Wallahi ranka daɗe, yau ne na gane muhimmancin zama lafiya da mutane. Yanzu tambaya kuke mun, amma duk wanda na kawo a zuciyata sai in ga cewa na taɓa zaluntar shi ko na taɓa munafuntarsa. Ba lalle ba ne ni kuma yanzu ya tsaya ya saurari matsalata.
To baba, kai ma dai irinsu ne dai.
Yaro, ba zan ɓoye maka ba. Na yi abubuwa da dama marasa daɗi. Amma yanzu na yi nadama. A cikin nadaman ma aka same ni aka yi min wannan lahani.
Baba, ka dai tuno wanda baka taɓa ba sosai.
To, sai dai ko ƙauye, kai, ai ko ƙauyen namu ma aka je yanzu. Wallahi akwai wanda inda zan shiga ƙauyen yanzu da gudu za a bi ni. Allah na tuba. Allah na tuba. Gashi dai na san mutuwa zan yi don wannan ciwon ba zai bar ni ba. Domin tashin hankalin shi ne ko idan na mutu ko za a tsaya a bayana a yi min sallah. Ba sani ba.
Idan baka ba da suna ba fa, haka za ka wulaƙanta har ka mutu.
Ranka ya daɗe, da a ce idan na mutum zan huta. Hai da shi kenan. Wallahi gara mutuwar.
Alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Cibiyar Alhikima cibiya ce da ta shahara a faɗin duniya wajen ba wa al'umma magani kuma su samu sauƙi akan cututtukansu da izinin Ubangiji. Wannan cibiya ta Alhikima tana da babban ofis ɗinta a jihar Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, ko kuma a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. A birnin Maiduguri inda muke a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da Airport Junction, ko a birnin Damaturu na jihar Yobe inda muke a nan Nayinawa Bypass, titin Ali Marami, kusa da kasuwar dare. A birnin Jos inda muke a Katako Junction a nan Rabbunallahu Plaza. Jihar Adamawa inda muke a Jimeta a Jambutu Bypass kusa da Endrom. Katsina inda muke a sabon titin Kwado kusa da Daular Kaji. Sokoto inda muke a Faɓan Idi Ƙofar Gabas. Zamfara cikin garin Gusau inda muke unguwar Gwaza kusa da Police Station. Birnin Kebbi inda muke a nan unguwar Sarkin Zamarmawa kusa da gidan man AA Rano. A jihar Kaduna muna nan a Tudun Wada kusa da kasuwar Bacci. Cibiyar mu ta Alhikima tana da ressa a jamhuriyar Nijar inda muke a nan birnin Yamai, unguwar Losogungu, kusa da Estasiyon Babati, a birnin Maradi inda muke a layin Kamfala saman benen Tasi Ukwamma, ko a birnin Tawa Lele birnin Adar inda muke sabon gari bayan tasha a bakin Fabe kusa da masu gasa kaji, a garin da Magaram inda muke a nan Share Zamna kusa da wajen Alhaji Mamman Mai Zare, ko a birnin Difa da jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alhikima cibiya ce da take da manyan rassa a duniya inda in kuka tuntuɓi lambobin wayar mu za mu gaya muku inda muke, ko kuma ma mu aika muku maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Assalamu alaikum. Suna na Gamu, ma'ana ƙanan Hassan da Husaini. Ɗan Barna shi ma in kiyata ne. Rahama ta Ubangiji ce ta sa muka gaji wannan magani na HIV ƙarƙashin kakanmu Sarkin Aska Abdallah, wanda ke garin Katsina a halin yanzu. Maganin HIV ya tara kamanni, sannan maganin HIV suna ya tara.
Amma duka aikinsa ya bambanta. Mutum ba zai sani ba har sai ya karɓe shi. Akwai masu magani, akwai 'yan magani. Har ma daga cikin 'yan maganin ne wasu sukan amfani da lokaci ƙalilan, sukan ƙayyade wa mutum mai cutar HIV, suna cewa wai har ma zai warke. Su kuma masu cutar sun sa hanzari da sauri a zuciyarsu ganin sun warke. Wasu 'yan maganin suna amfani da wannan chemical ɗin ne wajen baiwa mara lafiya mai cutar HIV yana amfani da shi. Wasu suna amfani da na ruwansa, wasu kuma suna amfani da na garinsa ne. Amfanin wannan chemical ɗin a jikin mutum, in har suka bai mutum, in ya je asibiti a ranar, likita ya auna ba zai ga cutar ba. Bayan kwana 2 yana komawa kuma zai same ta. Kuma laulayin da take sashi da kwantarwa da take sashi a jikinsa ba fa za ta daina ba. To maganinmu duka ba irinsa ba ne ba. Idan muka baka maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, cikin yardar Allah har ka ƙara rayuwarka ba ka ƙara zuwa a gwada a ganta ba, ko ka ƙara ganin ta kwantar da kai, ko kuma hasali ma a ce an ganta a jikinka. Cikin hukuncin Allah, tuntuni maganin yake kore cutar daga jikin mutum ta ƙone ta zama tarihi. Yadda Allah Ubangiji ya yarda da wannan maganin wajen cutar sikila yake aiki a jikin mai ita, in har mai cutar ya yi amfani da shi zai sha mamaki. Domin namiji ko mace, yaro ko babba, ko ma'aurata waɗanda suke ɗauke da cutar kuma suke gudun haifar yaro mai ita, Allah cikin ikonsa suka yi amfani da shi baya barin cutar ta yi nasara a jikinsu. Cikin hanzari maganin yake ratsa jininsu, cutar sikila ta ƙone daga jikinsa da yardar Allah. ₦5,000 ne kacal abin sadaka nasa.
Malamin Sabi'u ikon Allah, mai takama da ayar Allah,
mai takama da roƙon Allah.
Malamin Sabi'u mai rukiya.
Assalamu alaikum. Sunana Malam Sabi'u mai maganin shaidanu wanda ke Maradi da yarda Allah. Kuma maganin shaidanan nan shi ɗaya ne aikina, ba na haɗawa, ba na zane-zane, shi ɗaya ne Allah hore mani. Kuma da yarda Allah, idan Allah ya jarabci mutum da wannan ciwon, insha Allah idan ya ganna magana ta ƙare. Kamar zan yi jawabi akan wata cuta da ke damun ma'aurata ta baƙin iska, wanda mace Allah ya jarabce ta da ciwo na baƙin iska wanda ke auren mace, kawai wanda iskan da ake ce ma duna mai ƙaho, gagarau namijin iska shi ne. Saboda shi wannan baƙin iska shi ne yana tare da mace, amma ba zai sa ta faɗuwa ba ko wani ihu ko wani kuka don a gane, sai dai wani ciwon kai, baƙin rai, mugun muhalki, muhalkin shanu, muhalkin ruwa, muhalkin namiji ya zo mata. Shine mugun iska duk cikin shaidanu ya mugunta. Shine ke sa namiji asarar dukiya idan yana da mace mai baƙin iska, ita asara duk abin da za ya saya asara. To shi aikin shi ne idan aka yi ma mutum aikin nashi, wanda ya baka magani da ka yi amfani da maganin shi, daga nan baka yi kasala da ciwon jiki ba, ko baka ga ka kwanta ka yi mawarkin an kwashe kaya daga cikin wani gida an bar gida, ko an yi mawarkin an yi mutuwa, ko an yi wani haɗari cikin kwana 3. Shi sirrin aikin shi ne nake ba mutane. Ko ni na ba da magani cikin kwana 3 ba ga wannan bayanan ba, bai hita ba, yana nan yadda yake. Kuma duk mai maganin da ya baka magani na baƙin iska ya wuce kwana 3 baka samu lafiya ba, to bai yi, ka canza, ko wani na haddani ciki. Kuma idan mutum yana fama da ciwo bai san ko me ke damun shi ba, ya kere ni kai tsaye ya ba da sunan shi da abin sadaka, take zan gaya mashi in Allah so ya yarda. In kafa aka riƙe ma an hannu, duk abin da ke damun ka cikin jikinka, insha Allah wanda na iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma wannan lambobi da kake gani suna wuce, ka ɗauke su ka kira in Allah kai tsaye da yarda Allah, duk larurar ka inda ta shaye ta baki iska ko ta sihiri za a ma maganin ta insha Allah. Kuma duk abin da kake ganin ka an je likita an yi matsala ba a ga komai ba dai haka abin da ke damun ka, to insha Allah idan ka ba da sunanka da abin sadaka zan gama abin da ke damun ka, in iska ne zan gama da yarda Allah. Kuma in mutum yana so ya gwada ya ce ni ina da iska baran kallon ga malama har na ji wani abu, ya gwada shi da kanshi zai baka shi bayani insha Allah. Jama'a assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban, ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ya ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa, wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya.
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Ita kaɗai ce cibiyar da ta amince a bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV. A ba da rabin kuɗi, idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun kware wajen yin bincike wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road, kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza, daidai gidan man Ada, kusa da gidan man AA Rano. Ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardewe AU Faruk Boutique, saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maradi, yamma da masallacin Jingile, Benen Janu, Farmasir Gobir, saman Bene.
Kina ji na? Ki kira babanki ki gaya masa cewar ga mu nan za mu zo ni da mutane za a ɗaura mana aure yau yau ɗin nan. Wannan ma kawai na riga na haɗa mutane ne kuma na gaya muku ne, kada ma ku ce ban gaya muku ba, na faɗa muku ne.
Yau kuma Aliyu, saurin me kake yi haka? Kaga Aliyu, za a ɗaura aure, amma ka san dole sai an yi shirye-shirye kafin a ɗaura.
Ke ji mana lalla, ina fa so nuna mutanen nan cewa na isa da ke ne, ba ma na so su sake dawowa sadda ke ba matsayin matata ba.
Aliyu, ina son ka sa wani abu a cikin ranka. Mutum kowane ne, duk kuɗinsa, duk mulkinsa, babu wanda ya isa ya hana na aurenka. Aliyu, dole sai na aure ka. Ina son ka sa haka a cikin ranka. Amma na san wannan maganan ma da kake yi, na tabbatar da cewa baba bai san kana faɗin ta.
Ke ji mana, ni fa ban damu da kowa ma waye ya sani ba. Saboda shi da na lura cewar shi bai damu da raɗaɗin da zuciyata take ciki ba.
Aliyu.
Da Allah ji mana, ni bana son wani dogon turanci. Yau za a ɗaura aure, in ya so in ma tare ne daga baya ki a tare. Amma yau za a ɗaura aure, na dai gaya miki. Eh.
Aliyu. Umma, kina jin abin da yake faɗi ko?
Ina jin duk abin da kuke faɗa. Wato lamarin Aliyu ne wato ƙara gaba yake yi.
Umma, to yanzu me abin yi? Ko kina ganin a amince masa a ɗaura auren, in ya so daga baya sai a tare?
Eh, za a iya ɗaurawa ɗin, to amma fa sai da izinin Alhaji ɗan gaske. Kuma har yanzu arzikin mahaifinsa yake ci. In bayan haka babu yadda za a yi mu yadda a yi auren nan. Don haka babu yadda za a yi a ɗaura auren nan har sai da amincewar Alhaji.
To shikenan, bari in kira shi.
A'a, kar ki kira shi. Ki bari. In har hakan ya kama, to shi Alhajin da kanshi zai kira mahaifinki ya yi masa magana.
Shiga mota mu tafi.
Mu je ina, shugaba?
Kamar ya ka shiga mana, in if you are not ready, menene a ciki?
Wallahi shugaba, yunwa nake ji, ban ci komai ba tun safe, no eating no drinking.
A to ni me yasa bana jin yunwa?
Shugaba, ka san kowa da matsalar da ta dame shugaba. Kai abin da ya dame ka soyayya ce, ni kuma wallahi ciki na bai ɗauka ba. 3 p.m. fa, ka duba ga yanzu, har yanzu ban ci komai ba.
Get in. Let's go and eat.
No eating no drinking.
Mu je mu ci abinci.
Inda za mu tsaya, dan Allah tsaya gun da zan ci.
Let's go and eat.
Okay sir.
Labarina baya zama nawa in har baki tarihi na.
Rukayya, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Kin ji?
Kar ki damu Sumayya. Ya wuce wallahi, kin fi ƙarfin haka a wajena. Umma dama ina son in ce ki yi haƙuri saboda na san ban kyauta ba. Da na ji maganan ki, da mun daɗe da zama mu fahimci juna ni da Sumayya.
Gaskiya ne, domin ni kaina na yi tunanin cewa lallai ko shi ɗan sai dai ya ganku ya bar ku tare.
Insha Allahu. Duk da jiya kwata-kwata ta kasa yin bacci. Tana ta yi jungum tana ta tunani.
Ta wannan abokiyar rikicin ita ma da ta haddasa shi ai kasa baccin ta yi, sai yadda ta sha maganin bacci ta iya bacci.
Kuma wai kin san a lokacin da nake buƙatar ta a kusa da ni, lokacin da nake buƙatar wanda zai bani shawara ina cikin tashin hankali ta tafi ta bani.
Ok, to yanzu faɗa min. Wa kenan? Presdo ɗin ko kuma Raba Gardama kika zaɓa?
Ke ma kanki kin san cewa kullum Presdo za a zaɓa. Amma kuma sai nake ji a jikina cewa wancan ba abokin zamana ba ne.
Me yasa?
Saboda shi kaɗai na sani. Ban san kowa danginsa ba, kuma bana tunanin cewa danginsa za su anshe ni a yanda nake.
Ni kaina na yi tunanin haka Sumayya.
Idan Allah ya nufa, dole dangi da 'yan uwa su ja baya.
Sai kuma wani sabon al'amari da mutumin nan ya zo da shi yanzu muna hanyar nan.
Wafa?
Aliyu mana, wai a yau yake son a ɗaura auren shi da ni. Kin san yana can yana haɗa kan mutane?
Allah ya ba Aliyu lafiya.
Alhaji, na san kai babban aminin Abba ne. Ko? Kuma na san zaka iya zame min wakili, zaka iya zame min ko ma a ina ne, ko yana nan ko ba na san zaka iya zame min wakili. So ka yi haƙuri ka nema mun, ka nemi malami da 'yan mutane haka ka tashi mu je don Allah da karɓar mun auren yarinyar nan. Na tanadi sadaki, na tanadi duk inda za mu zauna, duk wani abin da za a nema na riga na tanada.
Wato Aliyu.
Na'am kawo.
Wato tun asali dukkaninmu abokan mahaifinka ba wanda yake son wannan auren nan. Abin da isa saboda ita wannan yarinyar 'yar gidan ƙananan mutane ce. Kuma shi mahaifin naka shi kaɗai ne ya tsaya tsayin daka a dole sai ya aura maka wannan yarinyar.
Kawo ni fa ba wannan maganganu ne suka kawo ni ba. Ni dai kawai ka taimaka min da Allah yanzu ka tashi mu je ku karɓa min auren yarinyar nan. Ku yi haƙuri.
To, ba zan iya wannan aikin ba tare da yardan mahaifinka ba Aliyu, ka yi haƙuri.
Shikenan.
Aliyu, ka raba da yarinyar nan tunda sun wulaƙanta ka. Ka je ga Zahra'u nan a cikin gida, ka je ka same ta, ku daidaita kanku. Na baka ita har abada.
Kawai ka riƙe kayanka. She's not my type. Kuma ko da ku ko babu ku zan san hanyar da zan bin ɗaura kaina da kaina aure. Is it?
Ƙara ma lafiya angon Sumi. Ya amince ne?
Ya wannan mutumin zai daina mun hankali. Ya gama gaggawan magana sannan ya ce wani wai zai ga wata ishe wata shaye shaye mahaukaciya wani zai kalla ya ɗani da ita.
Tasa?
Eh mana, in kana ciki kai sai mu je a tsaya maka, amma ni ya zai kalle ni ce zai bani wata zara.
A to shugaba, why not? In dai da kayan aiki ni ko adawa na take ba yan yi maleji ba.
Mu tafi da Allah.
Wa Aliyu, na ji abin da kake cewa. Yanzu Zahara ita ce mahaukaciya? Idan ita Zahara mahaukaciya ce, to kai babban mahaukaci ne. Sha sha sha. To ai ita ce daidai da kai. Dama san ɗauki mai hankali a cikin 'ya'yan nan ɗaukan baka? Ai ba zai yiwu ba. Zaharan ma to an fasa. Dama so nake in baka wato saboda mahaifin naka, to an fasa. Kuma Alhaji ɗan gasken da kansa zai zo ya same ni.
Kai tsoho an karfa. Ba fa a yi wa shugaban.
Kai.
Shikenan sai ka zo hanyar ka zo ka same ni, ni za ka zo ka ci wa mutunci?
Kwankwatsa mutum wala.
Kai!
Ni ne za ka zo nan ka zo ka ci min mutunci? Ɗan gasken zai zo ya same ni.
Alhaji, sai dai haƙuri. Sai dai haƙuri Alhaji. Yaro ne ka haife shi baka haifi halinsa ba Alhaji.
Banda mahaukacin yaro har ofis ɗina zai zo ya same ni ya ci min mutunci?
Ai haƙuri.
Ko ɗan gasken da kansa bai isa ba, bare shi.
Alhaji, yaron da ka haife shi baka haifa halinsa ba, Alhaji. Ai haƙuri. Ai haƙuri.
Shikenan.
Shahararren kamfanin nan mai suna Giga Plus sun kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke siyan data a ko'ina.
Sannan za ku iya sayan katin waya na kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna ba da POS kala-kala na kowane kamfani kamar su Opay, Moniepoint, Fampe, Flutterwave, Kuda, Now Now da dai sauransu. Kuma zai zo muku akan lokaci akan farashi mafi sauƙin gaske.
Sannan za ku iya yin cable subscription naku DSTV, GoTV, YoTV, Star Times tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA da kuma data card printing.
Sannan za ku iya sayan feji na jarida don canjin suna, newspaper, change of name publication.
Ina masu rijistar layin waya ko kafe, za ku iya tuntuɓar mu ta manhajar mu domin akwai alfanu.
Muna sayar da katin duba jarabawa WAEC ko NECO.
Ma'aikatanmu suna aiki a kodayaushe awa 24 don warware matsalolinku.
Za ku iya ziyartar shafinmu gigaplus.ng.
Za ku iya sauke manhajar mu akan Google Play Store
ko App Store, Giga Plus. Ku kasance masu amfani da application ɗinmu na Giga Plus.
Za ku yi farin ciki kuma za ku ji daɗin mu'amala da mu.
Hajiya, baki bacci ba?
Na ga bacci. Yarinyar nan ne aljanunta suka tashi.
Kanwar Mahmuda?
Ta, so mu je ka ga yadda take yi.
A'a. Kai! Hajiya, dawo, dawo. Dawo Hajiya, dawo Hajiya. Hajiya, don Allah don Annabi. Kin gani tun da na zo ƙasar nan ban saki jiki. Ƙoƙari nake in samu in koma Saudiya lafiya. Sau dan Allah dan Annabi ki bani in koma Saudiya lafiya.
Shi kenan, ai ka ji irinta. Sai dare ya tsala, muna son mu yi bacci sai aljanunta su tashi su hana mu bacci.
Amma Hajiya, an nemi magani kuwa?
An nema, na nema har na gaji.
Hajiya, ba a nemi magani ba.
Na nema, dace ne har yanzu ba a yi ba.
Hajiya, an tuntuɓi Malam Tasi'u ɗan gado Maraɗi.
Maraɗi kuma?
Ai ba sai an je Maraɗin ba. A waya kawai za a yi magana da shi. Shikenan, bari ki ji abin da yake cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkan mu da warhaka. Farko sunana Malam Tasu mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljannu gadon shi ne a wajen babana kamar yadda mutane suka sani. Su dai aljannu kala-kala ne, akwai na gamo, akwai na ture, kuma akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata arme, yawanci za ga bai barin mace ta yi arme. Sannan wata za a gani ya riƙe mata ma'aifa ne bai bari ta samu ƙaruwa, wata kuma za a ga yana ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. To gabaki ɗaya Allah ya furo da izinin Allah duk inda kake a faɗin duniyar nan zan raba ka da shi ka samu kanka insha Allah. Sannan akwai aljani wanda yake hana mutum ci gaba. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwanci, kamar kasuwancin shi zai ci gaba kuma sai ga ya koma baya. Sannan wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya gama karatu sai ya gani aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake ma mutum ajiya a cikin jikinsa, za a gani yawanci yana sa mutum cututtuka kala-kala. Da izinin Allah ni inda al'amura na sha bamban, a ce aljani ya zuba ma cuta a jiki ko ta waya ko a fili, zan sa ka ka riƙe daidai wurin da ke ma ciwo, nan take za ka ji wurin ya bar ciwo insha Allah. Sannan kamun in kama iska sai na sa ajiyar da yawa mutum cikin jikinsa ya kwashe, sannan in kora shi insha Allah. Masu neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobi na kamar haka a jikin TV nan. Su kuma wanda suke a garin Kwanne za su iya zuwa masallaci na Mun Wadata, tsohon wurin zama na kowa ya san shi. Wanda suke kuma a garin Maraɗi za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi na Maraɗi Kwalliya wanda ya nufi Tarne, ka tai tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a, za ka iske inda hanya ta rabu huɗu, za ka ga akwai rumfa wurin. To da ka tambaya da Malam Taso ɗan gado za a gwada ma inda nake insha Allah. Waɗanda suke neman ƙarin bayani za su iya kiran lambobinmu kamar haka, kamar yadda kuke kallon su a jikin TV nan insha Allah.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duka mai biɗar magani nan za shi je a mai bincike ɗan
Duka mai biɗar maganin ikilasi za ka sa kan kai.
Yallaɓai, me kake ƙoƙarin yi ne?
Wallahi waya ta ce cajin yayi ƙasa kuma nake ta ƙoƙarin in sa caji amma na ga abin yaƙi ko caji ta lalace ne?
To ai wannan abu mai sauƙi ne.
Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar?
Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban AMG Global kawai nake zuwa.
Ya dai?
Ina ta kiran ka tun ɗazu, ka toshe kunnenka da earpiece, baka ji na.
Wallahi wani earpiece na samu mai inganci a AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake.
AMG Snake?
Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne.
Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka?
To kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin kes ma.
Wannan tagomashi haka, hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata.
AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano.
Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijin Yawa, Beirut Road da ke garin Kano.
Akwai kuma na Mai Karami Plaza, Abuja Line, Niger Street cikin garin Kano.
Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano.
A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya danganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna.
Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited, kana iya yin oda a duk inda kake, kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited, abokan hurɗan mu abun alfaharin mu.
Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited.
Cibiyar nan wacce ta yi fice wajen samo wa al'umma sahihan magunguna na asali.
Wato Bara'a Herbal Enterprises.
Wanda suka samo da al'umma ma'u shida da shufa.
Mashahurin magani da ya karaɗe birane da ƙauyuka.
Kai har ma da ƙasashen ƙetare.
Wanda ke da tasiri akan cututtukan jikin ɗan adam.
Yana magani ɗai-ɗai-ɗai har ɗari ba ɗaya.
Yan Shifa, sirrin waraka. A wannan karan muna tafi da saƙon albishir na wani sahihin magani.
Amma ɓangaren masu fama da cutar asma.
Da duk wata larura ta shafi hanyoyin numfashi na ɗan adam.
M Shifa, sirrin waraka.
Magani ne da aka samar da shi a zamanance.
An samar da su daga sassaƙe-sassaƙe na tsirrai da 'ya'yan itatuwa.
Ya samu shaidar inganci ta hukumar NAFDAC.
Ga adireshin mu kamar haka. Ko kuma ki kira lambar waya.
Tushen kamfanin mu Bara a Chemist mai maganin cuta ya bullo da magunguna don warakar mazanmu da mata.
To kun ji, a zahirin gaskiya ni ba zan iya yi wa Sumayya dole ba. A'a, ta zaɓi wanda take so da kanta. Ni ba zan tursasa ta ba gaskiya. Kawai dai zan ba ta zaɓi, abin da ta zaɓa a kan ƙashin kanta shi zan goya mata baya. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne baba.
Yawwa.
Kai uba ne baba.
Gaskiya ne.
Kuma hakkinta yana rataye a wuyanka.
Haka ne.
Kai za ka nuna mata hanyar aljanna kuma ka kare ta daga hanyar wuta.
Ai ita Sumayyar ta fi ni sanin ya kamata. Saboda ni fa yanzu nake zama mutum. Idan aka kwatanta ta da rayuwata ta baya, ai kawai sai dai mu ce Allah ya yafe mana. Sai mu ce Allah ya yafe mana.
Duk da haka baba, bai dace ka zira mata ido kana kallo za ta faɗa rami ba, baka janye kuma hannunta ba. Aurenta da Aliyu ba ƙaramar kasada ba ce.
Gaskiya ne. Ai ranka daɗe, shi mahaifin Aliyu ya yi mana halaccin da ba za mu iya biyan shi ba. Ya kyautata mana wallahi.
Baba, ba wani za ku duba ba. In ma halaccin da ya muku za ku biya shi, ya kamata ku biya shi ta wani ɓangare ne, ba da Sumayya ga mara lafiya ba.
Eh, gaskiya ne, don farashin lafiya Ali ba shi da lafiya. Magana ta domin Allah.
Baba, ya kamata ka ƙara tunani. Wannan bawan Allah bai zo da komai a ransa ba face alkhairi.
A'a, ikon Allah. Wai da gaske wannan shi ɗan gidan Abba Galadima ne?
Baba, ba wannan nake so ka duba.
Na'am.
Kyakkyawan niyyata akan Sumayya shi nake so ka duba.
Haka ne. Ke ana ta magana, ana ta abin da ke baki ce komai ba.
To me kake so in ce? Tun da kake abubuwa akan Sumayya ka taɓa tambaya na shawara? Sai yanzu ne zaka sa na a ciki?
Duk ba komai ba ne, ba matsala, Abba.
To, kai, ikon Allah, Allahu akbar. Ni Rabi, wai ni ne ɗan sarki, jikan sarki, ake kira na Abba. Allah na gode maka. Yaro da karanka kakan gana wani fa. Wallahi.
Baba, duk wannan ba abin mamaki ba ne.
A, ni dole in yi mamaki. Matsayi irin na gidanku dole in mamaki.
To shi kenan. Akwai abin da kuke buƙata ne ko kuke so a canza a gidan?
A, ai ba sai ka ɗora ma kanka wata ɗawainiya ba, wallahi mun gode. Allah ya saka. Ai yanzu dai ba wata buƙata da muke da ita. Na gode, na gode. Ni zuwan ma da kuka ya ishe ni wallahi. Wallahi.
Baba, ka manta baka masa godiya akan wannan alkhairi da aka yi ba? In baka manta ba shine yasa aka fito da kai kuma har aka wanke ka daga zargi.
Hajara.
Gaskiya.
Why? Ai saboda Allah muka yi, ba wai don a mana godiya ba.
A'a. Ai tuna manta ba kuma mancewa ne ba. Maganar da kuka zo da ita ce ta danna wannan. Amma ai ya zame mun dole in yi godiya. Ba ma kuma ina kan kujera ba. Dole sai na kai ƙasa yaro. Yaro.
Ba, a'a baba, tashi dan Allah. Tashi dan Allah. Yi zaman ka dan Allah. Please. Tashi please.
Wato
duk ba komai ba.
Wato yaro, yaro na gode. Allah ya ji kan magabata. A'a, ikon Allah. Wallahi ban taɓa tsammanin a duniya irin tarnaƙin da na shiga akwai wani wanda zai tsaya min a irin halin da su Juma suka nemi su sani a ce in fito cikin sauƙi ba. Wallahi ba zan daina muku godiya ba. Allah ya saka muku da alheri. An kai na fa gode.
Duka bar wannan maganan, duk ya wuce har abada.
Allahu.
Babu wanda ya san me yasa aka riƙe ka nan. Wanda ya sani iyakaci daga kai sai Allah, sai wanda ya kai karan, sai Sumayya, sai abokinka.
Alhamdulillah.
Duka bar wannan magana ba.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Bilal, ya kamata mu tafi ko? Ka san na son jin ga mai martaba kuma akalla dai sai mun tafi more than 3 hours a hanya. Gwara mu tafi da wuri.
Shi kenan.
To wai shi ɗan Audan fa yana ina?
Zan yi faɗa mishi?
Why not?
Baba, shi yasa aka fito da ɗan Audu. Sannan ya zauna da shi ya mishi nasiha, kuma aka ɗauki ɗan wasu abubuwa aka ba shi da zai riƙe kansa ya juya. A yanzu haka muna kyautata zaton Baba ɗan Audu ya zama mutumin kirki a duk inda yake, kuma za a yi sa shi a cikin nagartattun mutane.
Wa? Ta! Ɗan Audun? Haba. Ai, ɗan Audu, ai irin waɗannan mutanen ba yadda za a yi su tuba su ce sun daina. Kai dai Allah ya saka muku da alheri kun fito da shi. Amma na tabbatar duk inda yake yanzu yana can yana kitsa wata muguntar. Kawai dai Allah ya kara mai tsautsayi ya zo mashi da sauƙi. Wallahi.
To yanzu baba ba ka so ka sake ganin Baba ɗan Audu kenan?
Ɗan Audu? Ai ko a sahun sallah ni ban san mu haɗu. Ka kusan ɗan Audu?
Baba kakka ce haka. Insha Allah ya canza, saboda na ga nadama sosai a fuskarsa.
Wa? Wallahi ranka ya daɗe rashin sani ne, ya fi dare duhu. Ɗan Audu? Ai babu irin fuskar da bai iya ba idan ya so ya cuta. Kai dai kawai kun sake shi, kun masa alheri, Allah ya saka muku da alheri da abin da kuka yi. Kuma fata na Allah ya kaɗa shi, ya can kai ya ƙara dawowa. Wannan ita ce addu'a ta da ɗan Audu.
Salamu alaikum.
Wane ne?
Ɗan sanda ne, mai gidan nake so mu yi magana da shi.
Eh? Police?
Lafiya? Ba an ce magana nan ta mutu ba saboda Allah? To me ya kawo ku? Me ya faru? An ce magana nan ta ƙare ranka ne.
Baba, kwantar da hankalinka. Mu je mu ji me ya kawo su. Insha Allah ma ba komai ba ne, ba abin da zai faru. Kwantar da hankalinka.
Police fa. Talatu! Talatu! Na lillahi.
Ezad.
Shugaba.
Mu je mu sai goro da alewa.
Okay.
Da sadaki. Unguwarsu za mu je.
Shugaba, gidan ummanta ya kamata mu fara zuwa ko gidan Baba Rabe?
Rabu da Baba Rabe nan, gidan ummanta za mu je.
Kai, shugaba ka daina, za ka ce a rabu da Baba Rabe. Abin nan fa is no easy fa, yanda kake tunanin shi ba ba haka yake ba shugaba.
To ai na san a unguwarsu ba za a rasa malaman da za su zama wani wakilai ba.
Shi fa ƙa'idar aure fa mace ba ta aurar da mace ba. Dole sai uba ya shigo, sai tana da waliyi. Kai ma kuma dole sai daɗin ka ya shigo sabgan nan.
Shit! Kai Eze, ni fa kawai no matter what fa, ni fa ko me zai faru fa, ni fa a yau sai an daura mana aure da yarinyar nan.
Insha Allah angon Sumi, Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin.
Allah ya ba ku zaman lafiya angon Godiya nake, godiya nake.
Zan baka 50,000 tunda ka mun Je kai ma ka dan sai abubuwan da zaka saya.
Wallahi dama maman Tankwai kwana biyu bata ganni ba.
Officer, lafiya dai ko? Kai kaɗai ne ko kuna da yawa a waje?
No, ni kaɗai ne sir.
Ok, so ba arrest ba ne kenan.
A gayyata ne kawai. Waye rabon anan?
Ni ne.
Ka san ɗan Audu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata. Ai tun da na ji an saki ɗan Audu na san ba zan zauna lafiya ba. Ran kai dai ka ji ko? Yalla bai, me ya ce maku na yi? Talatu, shiga ki shiryo mun, ki shi ɗauko mun kaya, ki haɗo mun da bargo. Ran kai dai ku taimaka ku raka ni ko da mun je ku roƙe sa abin da ya shiga da mayafi, wancan karo sauro ya nemi ya halaka ni.
Officer, a ina yake? Me kuma ya faɗa muku a game da Baba Rabe?
Yana can asibiti, da ƙyar ma ya dawo hayyacinsa. Wasu mutane suka kama shi suka mai dukan kawuka. Sun karya masa ƙafa, sun mai jina-jina, sun zaci ma ya mutu. Da alama ya shiga nan wasu ɓata gari ne.
Ka ji ko? Yalla bai, ka ji ko? Yanzu haka wani wurin ya je ya shuka tsiya, suka yi mashi dukan tsiya.
Mun yi da shi ya ba mu sunan wani ɗan uwansa guda ɗaya, shine sai ya ba mu sunanka.
Ni me na da zai baku sunana? Ni awa, ni fa mun raba gari da shi, ba ni ba shi wallahi.
A taimaka Alhaji, shi ma ya ce zai wuya ka aminta da shi. Amma tabbas yana buƙatar taimako, sunan naka ma ƙarya ba mu.
Yana wani asibiti ne?
Yana General Hospital.
Hajjara, kin san wurin?
Yes, sir. Na san.
Da izinin ka za ta iya raka mu?
Za mu da izinin ka na ba ta izini.
To ranka ya ku je ku gan shi ku tun da za ku, ni zan taya ku da addu'a. Talatuwa, zo mu tafi.
Baba, baba, kai haƙuri mu je. Ka daure. Ko da ma muguntan ya maka, Allah yana faɗan wala tastawil hasanatu wala sayyi'a. Idfa billati hiya ahsanu fa izal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyul hamim.
Allahu akbar. Ranka ya ni ba na jin wannan ayar da ka jawo ko hadisi za ta iya karya min zuciya in bi mutumin nan. Ni ba aya ce ko hadisi ma tukuna.
Baba, shi Ismana yana nuni ne da ɗaura alkhairi akan mugunta. Kamar dai inda ayar ta faɗa. Duk wanda ya maka mugunta ka mayar mai da alkhairi. Sai ka ga wanda yake gaba da kai ya zo ya zama babban masoyinka. Ka yi haƙuri mu je ba.
Allah ya ba shi lafiya. Allah ya ba shi lafiya.
Wallahi mutumin nan duk da ya faɗa min ya aikata munanan abubuwa, wallahi sai da ya bani tausayi. Yana can Allah kaɗai yake ta ambata. Baya so ya tashi, cika da imani kawai yake so. Ƙila wasiya ma zai maka.
Wasiya? To wasiya ta me? Kuma gunwa? Allah bai wallahi bai da ɗa, bai da jika, bai da wani wa ko ƙani, bai da abokin arziki. Wasiyan me zai je ya kira ni ya je ya faɗa mani? Kawai dai ya ɗora min wata, ya ɗora min, ya ja min wata jangwangwaman. Ka ce yana can rai a hannun Allah?
Allah ya sa mu kuma mu tarar da shi. Zai iya cikawa yanzu ko an jima. Sai dai idan Allah ya sa da tsawon rai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Audu nawa. Wallahi ranka daɗe.
Duk yadda zan yi fushi da ɗan Audu, ba zan iya cire shi a raina ba, saboda ban da wani aboki da na shaƙu irin ɗan Audu. Abin da ya sa nake gudun shi kawai ƙetarsa, muguntarsa. Amma abokina ne tun muna yara ƙanana tare muke. Shikenan, ɗauko min takalmina. Ɗauko min da sauri. Ranka ɗin, ka daure mu je asibitin nan tare. Saboda tsoron ɗan Audu da nake ji, ranka ɗin. Wallahi da wani ne ya zo da labarin nan ba ɗan sanda ba, idan zai ɗauko gafaka ta Alƙur'ani ba wanda zai raba ni da gidan nan. Ɗan Audun ne, na san halin shi kamar yunwa ciki na. Amma tun da Allah ya sa an zo kuna gidan nan, kaɗai ina roƙa mishi arziki, ni ma mu je a gashi.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke ba da a warke daga wannan matsaloli nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani, suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu ba ne ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke ba da a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya. Dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauƙi insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata, yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ne naku na yau da kullum wanda kuka fi sani da Umar Abdullahi, shugaban cibiyar magani na Darun Ni'ima. Darun Ni'ima ta sake zuwa muku da ingantattun magungunan da ta shafi rayuwarku na yau da kullum. Ina masu fama da matsalar sanyin infection ko zubar da farin ruwa. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazakuta, saurin inzali tare da kankancewar gaba ko kuma ƙarancin sha'awa. Ina masu aikata istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata.
Hakan yana haifar da matsalar rashin haihuwa tare da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon ulcer, ciwon koda, tare da ciwon hanta, wato hepatitis B, types A, types B, type C. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV. Mun ba da magani an warke duka daga cutan insha Allah. Ina waɗanda suke fama da matsalar ciwon mara tare da rikicewar al'ada da ma dukkanin cututtukan da suka shafi jikin ɗan adam, muna ba da magungunan su insha Allah. Za ku same mu a babban headquarter mu da ke Maiduguri, Borno State, Lagos Street, kusa da NUJ Junction, Maikale Shopping Complex, saman Beni, shago mai namba 4. Sannan a jihar Kano za ku same mu a Gwammaja, kusa da junction na Aljazira, tagwayen gida, Amfani Plaza, saman Beni, shago mai namba B11. Muna iya tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Don neman karin bayani za ku iya kiran mu a waɗannan nambobinmu kamar haka. Za ku iya ɗaukar nambobinmu kai tsaye ta WhatsApp ku muna magana. Darun Ni'ima ta shirya saf tana marhaba da zuwanku.
Labari na, labari na, labari, labari, labari.